Balle ma yanzu ka yanka tsakanin sama da ƙasa. To ya ce fa ru'ibtu minhu, sai na razana daga gare shi. Wato akwai ba tsakanin al-khawfu da al-khashiya da ar-ru'b. Kaga duka tsoro ne, amma wani irin tsoro? Aka ce ru'bu tsoro ne mai raurawa. Tsoro ne mai raurawa, sai a cikin yana raurawa, wannan shi ne ake nufi da wannan. Suka ce khashiya kuma ana jingina wanda yake shi khashiya ta wajen ɓangaren ibada ne. Kafin kuma kaga abu da zuciya nan take kawai sai ka tsorata. Ya ce farajatu faqultu, farajatu, sai na koma gida. Da na ga wannan abu sai na koma gida bayan na tsorata. Qultu, ina cewa zammiluni, a sake lulluɓe ni, ba na a rufe ni, ya tsorata. Sai fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ta sarki ya sake saukar da ayoyi guda biyar kuma. Wasu suka ce ayoyi guda huɗu ne. Kaga wancan ayoyi guda biyar, ga wannan ayoyi guda biyar, ayoyi guda 10. Shi ne muka ce daɗin haddan Qur'ani yaro ya fara da aya biyar biyar. Kaga annabi an ba shi aya biyar, aka sake ƙara masa da aya biyar. Daga baya irin suratul A'raf da aka ce surar su kutu aka sauka masa yana kan raƙuminsa, sai da raƙumin ta taɓa ƙasa, saboda an san zai iya ɗaukar komai a wannan lokacin. A sai idan aka fara abu da kaɗan kaɗan, to za a iya ɗaukar sa, saboda idan kwakwalwar ta riga ta goge, ta san abin da yake shiga yau da gobe, da magana ya riga ya ƙare. Kawai sai Allah ya saukar da wannan ayar cewa ya ayyuhal mudaththir, ya kai wanda aka lulluɓe. Da mudaththir da zammil kusan duk abu ɗaya ne. Wasu suka ce ya ayyuhal mudaththir nan ya kai wanda za mu lulluɓe shi da riga ta annabtaka. Ya ce ya kai mai lullubi, lullubi da aka lulluɓe kan nan lullubi ne wanda za a yaye na kai za ka zama to annabi ne. Wasu haka suka faɗa a tafsirai. Ya ce to kun fa an ka tashi kai gargaɗi. Ya tabbata ko bai tabbata ba? A sai ya tabbata wannan mudassir ɗin lullubi ne wanda aka lulluɓe shi, amma ta mai ta annabtaka ne, tunda an ce daga nan ya tashi kawai ya kama gargaɗi. Al-inzar yanzu wa'azi daban, tambihi daban, al-inzar daban, kowanne yana da haƙƙinsa. Idan ka ce mutum al-inzar mutum yake yi, shi gargaɗi ne game da abu da ya zama to mara kyau. Duk da ka samu inzar ɗin nan, abun da ana wa'azi ne a kansa akan abun da yake mummunan abu ne. Kuma ayoyi da suke gaba su suke nuna mana haka. Kamar idan aka je wa'azi kuma tunatarwa ce akan wasu abun da aka sani amma aka riga aka manta da shi. Akwai kuma tambihun, tambihun kuma shi ne abun da an daɗe ba yi magana a kansa ba, to shi ma sai a sake faɗakar da ku a kansa. To kowanne yana da abun nan nasa. Ba kowane wa'azi ba ne yake zamanto wa'azi. Wa'azi kan kowane abu ma zamanto wa'azi a cikinsa, amma akwai wa'azi na tsoratarwa, akwai wa'azi amma tambihun ne. Na fata muna fahimta. To sai Allah ya ce masa kun ka tashi fa anzir, ka je kai gargaɗi akan me? Akan shirkan da mutane suke a garin Makka. Kwanciya bai same ka ba, abin da muka baka nan ba abun kwanciya ne. Shi yasa malamai suka ce duk wani almajiri ko wani malami, in Allah ya baka ilimi, to kwanciya ba naka ba ne, zama ba naka ba ne. Tashi za ka yi ka yaɗa wannan abu ya shiga lungu-lungu, sako-sako. Ina fata ana fahimta ko? Idan kuka duba ku hadisin Muslim, dogon hadisi ne wanda wayar ta zo, bari mu ɗauko abu ɗaya da aka kawo. Annabi sallallahu aka nuna masa wani ana buga kansa, ce kan ɗin ya kusan warkewa, a sake bugawa. Sai Jibril ya tambaye shi, sai ya tambaye Jibril ce to wannan fa wani irin mutum ne? Ya ce mutum ne wanda ya haddace Qur'ani amma sai yana bacci, sakamakon sa a kabari kenan. Ya haddace amma yana bacci. Shi ne ake buga kan ɗin kullum da guduma ko da wani falalin dutse, sai ya kusan warkewa a sake bugawa, saboda abin da aka bashi ba abun bacci ba ne. To don haka a sai kenan duk wanda yake da ilimi na addini, to zama ba naka ba ne, ka yaɗa abin da Allah ya baka, to wannan shine ne kai daidai. To har zuwa ƙarshen inda Allah yake ce masa kul fa anzir wa rabbaka fakabbir wa Wa thiyabaka fatahhir, sai ce masa wa ruza wa fa'al, gumaka kuma a kaurace musu. To kaga wannan gargaɗi kenan. Gargaɗi na farko, wa rabbaka fakabbir, shi malicinka ka je kana girmama shi. La ilaha illallah, irin su Allahu akbar, wannan kenan. Ma'ana ka ɗaukaka sunan Allah, ya zama to Allah shine mafi ɗaukaka, ba kuma ka ba. Kaga wannan gargaɗi ne. Sannan wa thiyabaka fatahhir, kayan ka, tufafinka ka tsaftace su. Kaga da mutanen da yadda mutum ya fitsari ka zai je suna kewaye kama, ka tsarkake su. Sannan sai ka ce musu gumaka kuma a kaurace musu. Kaga wannan shine kenan cikakken gargaɗi, cikakken inzar kenan. Wannan kenan. Bayan na sallallahu alaihi wasallam an saukar masa da Muzammil, wannan ita ce aya ta biyu da ta sauka, shi ayoyi guda biyar suka zama guda 10. Wa hamiyal wahyu, a wannan lokacin alwahyu, shi wannan aiken, wato fahamiya, daga baya ya fi kuma yana yawaita. Fatar ɗaukewa ne. Hamiya kuma daga baya abun din sai dinga ana saukar masa ɗayan bayan ɗaya, ɗayan bayan ɗaya, ɗayan bayan ɗaya. Wata taba sai yana bibiya kawai. Daga nan kullum ana saukar masa yau wannan aya, yau wannan aya, gaba ɗaya har Qur'anin take cika, addini yanzu ya kammala. Sai tabahu Abdullahi ibn Yusuf wa Abu Salih. Abdullahi ibn Yusuf da Abu Salih tabahu, sun bi waye ne? Sun bi Yahya ibn Bukairin suka bi, ba wannan ne suka bi ba. Sun bi waye ne? Hadisi na uku shi ne sun bi waye ne? Yahya ibn Bukairin an Salih ibn Layth an Ibn Shihab kenan muka iso da wajen sa kenan yanzu. Wannan shi ne ake kiransa akwai mutaba'atu tamma, akwai mutaba'atu qasira. Shi yasa wanda yake son karanta ba Bukhari ba, in dai littafin hadisi da dole sai kana da mustalah. Akwai mutaba'atu tamma, akwai mutaba'atu qasira, sannan akwai al-itibar, akwai ashawahid. Duka wannan kuma ana samun sa cikin karatu ne. Yanzu da idan mutum baka san wanda kace tabahu ya bi shi, wa ya bi? In da kace ya bi Ibn Shihab, magana kai ƙarya, ba daidai ba ne. Wa ya bi? Ya bi Yahya ibn Bukair, sai Layth ibn Sa'd, sannan kuma sai Ibn Shihab. To sai hadisin na uku kenan. A taƙaice wannan hadisin mutane guda uku suka bi wannan hadisin: Abdullahi ibn Yusufa, sai Abu Salih ɗin nan, sannan sai Hilal ibn Raddan. Su guda uku nan dukansu sun bi mutum ɗaya, sun bi Yahya ibn Bukair ne suka bi. To akwai al-itibar, abun da ake lura, suka ce al-itibar sabu ma yarwihi. Itibar ɗin nan shine sabon mutum ya bi ma yarwihi, abun da wannan mutum ya rubuta shi ake bi. Hal sharaka fihi ma siwahu, shin ya yi tarayya da wani a wannan ruwaya ko bai tarayya da shi ba? Fa in yakun shurika, idan ya zama to sun yi tarayya a wannan ruwayar da muka ɗauko a yanzu, allati bihi itabar, wanda ake lura da shi, lalle yayi wannan tarayya akan wannan hadisin, sai a ce mutaba'atu tam. In ba bai yi tarayya ba, aw shaykhuhu aw fawqa, ko kuma ya bi malamin sa, shine ya yi kuka da kuke magana a kansa, ko kuma ya bi malamin malamin sa, to nan kuma ana kiransa mutaba'atul qasira, saboda mutaban bai zai da ake buƙata ba. Wa in yakun bi ma'anahu warada fa shahid, idan kuma hadisin ya zo da ma'anarsa daidai yadda ake buƙata, ya zo hadisi ɗaya ne amma ya zo da ma'anarsa, na kuma ana kiransa fa shahidun, haka ake kira wannan hadisi, ya zama shahid, bai zama mutaba'a ba. Misali kamar hadisi na azumi, shahararren hadisi ne, amma hadisi ruwaya ya zo daban-daban, ruwaya guda uku. Fa idza ra'aytumuhu fasumu ko fa in ghumma alaykum faqduru lahu ko fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata Sha'ban 30, ko ba haka ba? To kaga nan ruwayan, hadisi ruwaya guda huɗu ne. To yanzu da ce fa in ghumma alaykum faqduru lahu, ku kadarta da wanda ya zo fa akmilu iddata Sha'ban 30, me ake kadartawa? Da 30 ake ƙoƙari kadartawa ake. Sannan da sumu li ru'yatihi, ku azumi idan kuka gani, ku sha kuma idan kuka gani. Abin da ake kadarta a karanta kawai ya kai 30. Sai a ce fa akmilu iddata Sha'ban 30, sai shi ma ya kai 30 ko. To wannan ana kiransa Wa in yakun bi ma'ana warada, idan hadisi ya zo da ma'ana ne ya zo daidai, fa shahid. Wani yanzu wani hadisin nan ya ƙara tabbatar da shaidan abin da ake buƙata. In aka yi duhu, ku cika 30. Idan kuma kirgin Sha'ban ya zo 30, abin da ake buƙata. Idan kun ga wata, ku yi azumi. Ko ba ka ba ne? To wannan ana kiransa wannan fa shahid ake kira wannan hadisi. To game da mutaba'a, ana bura da al-i'tibaru. Ina fata na fahimta ko? Yanzu duk inda ka samu taba'ahu a Bukhari, to jan aiki ne gare ka, dole ka san mutaba'atu tamma da mutaba'atu qasira. Shi yasa ba buƙata karatu, kullum muna magana, ba buƙata mutum ka yi karatu ta gaban kanka, ba za ka je gaban malami ba. Inda ba za ka je gaban malami ba, don duk jin larabci ka malami, za ka ɗauko Bukhari ko Bulugu ne, wallahi za ka faɗi. Mujahid ibn Jabr sai da ya saukar da tafsir Qur'ani sau 32 da Abdullahi bin Abbas, sau 30 bayan balarabe ne ba. Mun fi shi ya larabci ne, amma yanzu wani ba zai fara tafsiri ba sai watan azumi ya kusa, ba zai maimaita ba. Ko ba ka ba ne? Wani ka sha ba, wani kuma a cikin watan ma ya ka neme shi kenan zai karkare takardu gaba ɗaya. To ka duba wancan Mujahid ibn Jabr sau 32, wasu ka sau 35 ma yana maimaita ba, bayan ya sani yana maimaita ba. Mun ba daga mun sauke tafsiri to dan shi kenan mun samu gindin zama, mun zama malami ba. Allah ya samu dace. To yanzu kenan shi ne muna mana da Abu Abdullah ibn Yusufa da wa Abu Salih, sannan wa tabahu Bilal ibn Raddad an Zuhri, dukkan su hadisi nan daga Zuhri ne. Idan ka ɗauko haddathana Yahya ibn Bukair, Al-Layth ibn Sa'd, an Ibn Shihab az-Zuhri, sai anna Jabir ibn Abdullah, misali in kana so ka ɗauko su kenan. To sannan ko ruwaya din yadda suka zo a haka, kar ka ɗauka kuma sai wani ya yi Bukair, a'a, akwai ruwaya na Imam al-Asiri, akwai ruwaya na Imam al-Hamawi, duka kuma daga yaka ka samu wannan sanadin a wata ruwaya su daban yake. Don Bukhari kala kala ne. Yanzu Bukhari da aka yi sharha na Fathul Bari, ba irin Bukhari da muke da su mujalladi wannan ba da shi aka yi sharha na Fathul Bari ba. Wallahi ba da shi aka yi sharha na Fathul Bari ba. Yanzu wannan Siraju Sari na sharha ne na Bukhari, ba irin wanda muke da ba da shi aka yi wannan sharha ba. Don ruwaya daban-daban daban-daban, ruwayan Bukhari yana da yawa. Allah ya samu dace. Da ma mun fahimta ko? To wannan kenan. Wa qala Yunus, shi Yunus ya ce, wa Ma'mar ibn Rashid suka ce, yawa, biwaridu, lalle wannan hadisin da wannan ruwayan da wannan haka din ya zo. Wannan kenan. Yanzu abin da za mu fahimta a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam an sake saukar masa da ayoyi guda biyar, aka ƙara masa akan abun da yake da shi. Sai hadisi na biyar. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا موسى بن أبي عائشة قال حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله تعالى: لا تحرك به لسانك لتعجل به. Suka ce حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا موسى ابن أبي عائشة. Wai, ibnu Abi Aisha shi ya bashi labari. Kala ya ce, حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس. Sa'id ibn Jubair ya bayi labari daga Abdullahi ibn Abbas. Ruwaya mafi inganci ta Abdullahi ibn Abbas sai ka samu daga Sa'id ibn Jubair. Yanzu idan kuka duba littafin Imam Tirmidhi, babin nan fasara na Qur'ani da yake cewa حدثنا عبد الأعلى عن عبد الأعلى, sai ya ce an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas: man qala fil Qur'ani bi ra'yi fa dabahu adaw min an-nar. Duk inda ka bi inda ruwaya da ta ɗauko hanyar da ta fi inganta wajen Abdullahi ibn Abbas, sai ka samu akwai ruwaya na Sa'id ibn Jubair daga Ibn Abbas, da ɗalibin sa ne. Kala ya ce yana ba da labari wajen la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Abu da aka saukar da wannan ayan, Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin idan Jibril yana saukar masa da wahayi, Jibril yana faɗa, shi ma yana faɗa. Misali kamar kana ba mu haddan Qur'ani ne, kana faɗa yana faɗa, ba haka ake buƙata ba. Ana son sai malami ya gama faɗa, ya gama fitar da karanta masa gabi. Shi yasa Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin Jibril yana faɗa ya faɗa saboda kada abu ya kubce. Sai Allah ya ce ba haka lamarin yake ba. La tuharrik bihi lisanaka, kada ka mummotsa harshenka da Qur'ani, Lita'jala, saboda kada ka yi gaggawa da shi kace za ka riƙe. A'a, mu za mu sa ka riƙe a hankali yanzu. Wani kuma ce ana nuna mana ladabi ne, mu ake nuna mana duk abin da za ka kar ka yi gaggawa a kansa. Idan ba ka yi gaggawa a kansa ba, ko da hadda ne, idan ba ka yi gaggawa a kansa ba, duk abin da kake buƙata to za ka riƙe. Kala ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yu'aliju min at-tanzil shiddatan, wa kana mimma yuharriku shafatayhi. Fa qala Ibn Abbas: fa ana uharrikuhuma lakum kama kana sallama yuharrikuhuma. Yace masallama bai gushe ba, yu'aliju min at-tanzil, yana gogayya daga abin da aka saukar masa, shiddatan, tsanani. Yu'alij, gogayya, mutum gogayya da wani abu, kamar da Musa aka ce yu'aliju alajtu bani Isra'ila. Annabi Musa ya ce na yi gogayya da mutane bani Isra'ila sosai akan su fahimci addini. Shi Allah sallama aka ce innan yu'aliju, kar ka ɗauka kai mai ba da magani a ce maka ilaji, ba shi ba da magani ba ko? To ba wannan ba ne, harfan suna caccanja. Abun da ka sani a wani guri ba haka ake kiransa ba. To ya kamata wannan ma'aikata ka san da shi. Kullum muna yawan ba da bayani akan wasu harfa na siyakul kalam da ake magana a kansu. Faqad mala nasa ila man lahu malu, mutane sun karkata zuwa ga waɗanda suke da dukiya, kaga duka malama. Faqad jawartu ila man lahu jawri, na yi maƙwabtaka ga wanda yake da zalunci, kaga duka jawri jawri ne. Kenan wannan shi ke nuna mana ana buƙatar kowane abu a yi takatsantsan a kansa. To haka yu'aliju min at-tanzil, yana gogayya ne akan abun da aka saukar, sannan shi da yana samun tsanani rikewa a wannan lokaci. Yace wa kana mimma yuharriku shafati, ya kasance yana daga cikin abun da ya samu yake mummotsa a ce saboda ya riƙe wannan karatu. Ibn Abbas yake cewa fa ana ni uharrikuhuma, ni ma ina mummotsa leɓen baki na, lakum, a gare ku, kamar ya zama sallam shi ma yake mummotsa su. Wa qala Sa'id, yake cewa ana uharrikuhuma, ni ma ina mummotsa wannan leɓen baki, kama ra'aytu Ibn Abbas, kamar yadda na ga Ibn Abbas yake mummotsa su. Wannan hadisi ana kiransa, hadisi da kiransu musalsal. Musalsal irin hadisin da ya zo da siffa. Duk hadisin da ya zo da siffa ana kiransa musalsal. Kaga yanzu abu da annabi shi ma sai irin abu da annabi wannan ma da ya bara ya ce shi ma yana mummotsa da ya baki kamar yadda yake wannan da ya mummotsa. Su suna bin duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, komai ƙarancin ba za su daina. Wata rana wani sahabi, na manta sunansa, yana tafiya garin Madina, sai ya raba ya wata bishiya, ya zauna kawai, ya cire wandon sai ya tashi ya sa wandon ya tafi. Sai suka tambaye shi, wannan kuma menene yau muna tafiya ka zo ƙarƙashin bishiya ka cire wandon ka kaza kaza? Ka tambaye shi, abin da yasa muna tafiya da Annabi sallama na ga ya biya bukatarsa da ni kuwa ba na so in ga duk abin da annabi ban yi shi ba. Haka ba dole ba ne. Amma kaga ya ce shi baya so ya ga wannan abu ya kuce shi. Sai ce to fa anzalallahu ta'ala, sai Allah sarki ya saukar da la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Kada ka mummotsa wannan harshen naka saboda yin gaugawa riƙe abin da aka saukar maka. Kala ya ce jam'uhu lahu fi sadrika, wato haɗa shi a gare ka a cikin kirjinka na zuciyarka, wa taqra'ahu, da karanta shi, duka wannan za mu maka shi. Shi da ce fa idza qara'nahu, idan muna karantar da shi, muna karantar da Qur'ani, fattabi Qur'an, ka bi wannan karatu. Ma'ana idan muna yi ka bi shi, sai an gama sai ka bi. Ma'ana abin da ake nufi, kala ya ce fastami lahu, ka saurare shi, wa ansitu, sannan sai ka nutsu kai shiru, sai ya gama kai ma sai kai. Saboda me? Kuma ya ce inna alaina bayanahu, lalle yana gare mu bayanahu, bayyana shi, bayyana abin da yake ciki yana gare mu. Sannan ya ce thumma inna alaina, yana kan mu, an taqra bayanahu ɗin nan yana gare mu, wato an taqra'ahu, mu karantar da shi. Shine bayanin din kenan. Masallama ya kasance ba da zalika, bayan haka, idza atahu Jibril, idan Jibril ya zo masa, Istama'a, zai saurare shi ne kawai. Fa idan talaqa, idan Jibril ya tafi, qara'ahu Nabi sallallahu alaihi wasallam kama qara'a, an sallama zai karanta shi kamar yadda ya karanta shi. Ina fata na ganewa. To kaga nan hadisi na biyar ya nuna mana yanayin yadda ake ɗaukar karatu da yanayin yadda ake karatu. Farko ne ana ɗaukar sa kaɗan kaɗan, sannan na biyu kamar sai malamin ka yayi kai ma sai kai, kamar sai malamin ka yayi kai ma sai ka yi. Wannan zai sa wannan abun da ake yi zai zauna. Sai babu da ke babi na biyar wanda babu tarjama a kansa. Hadisi na shida ce haddasana Abdan قال أخبرنا عبد الله بن مبارك قال أخبرنا يونس عن الزهري. Sai ya kawo ha'un. Ha'un a Bukhari yana da siga daban-daban, amma duk inda ka samu irin wannan tawilu sanadi ila sanadi, ma'ana wannan hadisi yana da sanadi guda biyu. Hake akwai ha na biyu idan ya zo fi a cikin Bukhari, ba wannan kuma ake nufi ba. Suka ce arba'atun minar usuli masumi, suka taba duk guda huɗu suna daga cikin asalin abin da ake yi. Akwai wasu usul guda uku, suka ce salil asiri. Idan ka samu sadun a Buhari na Imamul Asiri ne, ba wai hadisi ya inganta kawo wasu gurare. Sai suka ce alhalil harabi, ana samu ha ba wai hadisi mai rauni ba ne, ha lil Imamul Harabi akwai ruwayarsa. Ina fata na ganin. Sannan akwai ha na wannan yanzu lil Imamul Hamawi, shi ma akwai shi ma ruwayar da akwai sa wanda yake rubuta daga Imamul Farabi, shi ma akwai wannan. Ina fata na fahimta. To sannan akwai bilal sakihim wa jalil Jurjani, akwai ja Imam Jurjani ake nufi a ciki. Ina fata na gane. To duka akwai wannan usul ne guda huɗu wanda ba za ka fahimci Bukhari ba sai da su. Kafin ka karanta Bukhari sai ka samu makamai na shiga cikin ta. Amma da idan baka san su ba ka zo wannan sai ka ce ha kai ma ka tafi kai ka zama ha ne. To idan kuma ha na farkon ne baka san wancan ha ba, shikenan iya wannan ɗin inda ka je ka ce ta tafi kuma har ba ta ja ka sanja ba, ruwayan wani ne. Muna fahimta da kyau. To Allah ya samu dace. To wannan kenan. Yanzu a taƙaice sai ɗauko wani sanadi daban na Abdal wanda sanadin daban wanda ba wannan. Shi ne kala ce wa haddathana Bishr ibn Muhammad kala ce akbarana Abdullahi. Kaga yanzu Abdullahi ibn Mubarak ya sake zuwa nan gurin saboda hadisi ne mai sanadi guda biyu. Shi yasa Imam Tirmidhi sai rikitarwa ya ce maka hadisi hasanun sahihu, wato ya samu hadisi ta hanyoyi guda biyu, ɗayan hanya hadisin sahihi ne, ɗayan hanya kuma hadisin hasan. Shi yasa yake rikitarwa. Kaga nan ma in baka sani ba ka ce to dai sai ka ce wallahu alam. Kamar wakata Dauda Jalut ɗin nan, wani da ya zo guri ya ce a taƙaice ne ɗaya ya kashe ɗaya kawai. Ya ce a taƙaice wannan gurin ɗaya ya kashe ɗaya. To ya rikice ya kasa ya rasa mene wakata Dauda Jalut din, ya ce ya ce to shi ne masanin ta ɗaya ya kashe ɗaya kawai a cikin tafsiri, in an gane ba gane ba shi kenan. To wannan kenan. Ta ce akbarana Yunusu wa Ma'mar ibn Rashid an Zuhri, daga Imam Zuhri na hukumu kuce wannan hadisi. Yanzu a babin musallar hadisi akwai babi nahwahu. Me ake nufi da nahwahu? Akwai irin wannan. Akwai musallar hadisi babin mislahu, irin wannan. Da yanzu nahwahu da mislahu akwai bambanci. Kaga nahwahu ɗin nan babu canji, mislahu kuma akwai canji a ciki. Duka akwai babu musamman akan wannan din. Babu da za a karanta da kai akan me ake nufi da nahwahu a hadisi, babu a karanta da kai me ake nufi da shi mislahu din, me ake nufi da shi a hadisi. Akwai kamar babu da muka akan mutaba, da babu da muka game da halin nan, kowanne da babin sai da zaka gane shi. Sai ka kuma hadisi da ɗan wahala ko inda kana so kai yadda ake buƙata, dole sai ka bi wa'annan ƙa'idodi kafin ka ce za ka fara su. Allah ya samu dace. Qala ce akhbarana Ubaydullah ibn Abdullah ibn Abbas qala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallama, wato ya kasance ko bai kushe ba, ajwadan nas, ya fi mutane ba da kyauta. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, ya kasance ya fi ƙoƙarin ba da wannan a cikin watan Ramadana, ina yalqahu Jibril, yayin da Jibril yake haɗuwa da shi. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan, Jibril bai kushe ba yana haɗuwa da sallama a watan Ramadana, kowane dare suna haɗuwa.
Fa yudarisuhu alqur'ana, sai ya sake ɗora masa wannan Qur'ani. Ku duba fa, Annabi sallama da kansa, ku duba Qur'ani, Jibril yana sake zuwa ya sake ɗora masa kowane dare. Mu fara ka mutu wannan saukan da ake faɗa zuku mu haka shi kenan, shi ke gani ya gama zama aram, ba za a ci kwalarsa ba Qur'ani. Musamman idan wani ko ya haddace ka, shi kenan, shi kan bai buƙatar maimaita ba. Karatu yana buƙatar maimaita shi, yana da kyau. Don maimaita shi din ma ladar, sannan kuma zai zauna. Masala yake cewa game da Qur'ani, wallahi la huwa ashaddu tafallutan min al-ummi min tukul. Yace Qur'ani ya fi cewa akan raƙumi da aka daure shi akan igiyarsa. Qur'ani da ake gani. Yace ta'ahadu hadha al-Qur'ana, kiyaye wannan Qur'ani. Fa wallahi nafsu Muhammad biyadi, na rantse da Muhammad wanda rai ne yake hannunsa, la huwa ashaddu tafallutan, wannan ruwaya ita ta fi kubcewa. Yanzu daga neme shi ka rasa. Ga ku ne tambayi Malam Bashir zai iya muke ke shi yasa kullum kake gani yana tare da yara. Na sai ke ƙara nuna sosai wa yara kuma nasu zai zauna. Don haka ake buƙatar Qur'ani ba ci baya ba ne don ka girma ana maimaita ba. Wallahi ba ci gaba ne. Sannan kuma lada ne za ku samu. In a masallaci kuke ko wani guri kuke, to wannan yana da kyau. Allah ya samu dace. Yace sai ka cewa fala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yace manzo sallallahu alaihi wa sallam ajwadu bil khair, ya fi ba da alkhairi, shine ya fi ba da kyauta, min arrihi mursalati, akan iskar da ke gudu. Yanzu ba ga idan kana cikin zufa, in ka ji iska suka ji kaji sanyi. Kyautar da Annabi yake bayarwa ya fi wannan. Ku duba da aka dawo yaƙin Hunain, hadisi Abdullahi ibn Mas'ud, Bukhari sun rawaito shi, sadaka da yaƙin Hunain. Annabi da ya samu ganima ya dinga yana raba musu raƙumi 100 100, ke raba musu raƙumi fa 100 100, kuma shi ne shugaba. Har wani munafiki ya ce wallahi, a halin da aka ce ba mana tirelan ko shinkafa guda uku a ce a raba wa jama'a, a raba bayan Allah. Ina ka ɗaya kan za a sai da shi Najeriya da ɗaya kan sayan sayar, sauran ɗaya kuma sai a sayar da za a yi. To Allah ya samu dace. Kaga wannan hadisi kuma yake nuna mana ɗabi'u guda uku, kusan guda biyu. Asali abin da ake buƙata game da maimaita Qur'ani ne. Annabi sallama, Jibril yana maimaita masa kowane Ramadan. Amma ran da Annabi sallama zai rasu a shekara, an ce sau biyu Jibril ya maimaita masa. Sauka biyu ake da Jibril a wannan, saboda shekara mai zuwa ba za ta same shi. Allah ya samu dace. Sai hadisi na bakwai, babi na shida, wanda babu tarjama a cikinta, wanda yake dogon hadisi da ke ba da tarihi na Hiraklu. حدثنا أبو اليمان، shine sunan haka, ibn Nafi، قال أخبرنا شعيب عن الزهري، daga Zuhri. Kaga Zuhri ko ina ana iya samun sa, saboda muka ce shine farko wanda ya fara tara hadisai, shi yasa mafi yawa za ka iya samun sa. قال ce أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود، ya bashi labari, أن عبد الله بن عباس أخبره، ya bashi labari, أن أبا سفيان بن حرب، Aba Sufyan ibn Harb أخبره، shi kuma ya bashi labari. Labarin da ya bashi yake ce masa أن هرقل، lallai Hiraklu shine shugaban Kisra ko Kaisar. Wato أرسل إليه في ركب, ya aiko gare shi في ركب, wajen karafka. Ya kace maka rakbin, karafka, jama'a ne wanda suke tare da abun hawa, su ne ake kiran su fi rakbin. Karafka shine jama'a wanda suke da abun hawa, min Quraysh, daga Larabawa. Don su Larabawa suna da abun nasu da tsari. Idan tafiya da kafa kake, abu da yadda ake kira ka daban. Idan da doki ka zo, abin da za a kira ka daban. Idan jama'a doki ya fi yawa, abin da za a kira ku daban. Wa kanu, a wani lokacin sun kasance tujjaran bi Sham, suna fatauci ne a garin Sham. Fil maddati allati kana sallama madda fiha Aba Sufyan, suna cikin alkawari da na sallama kace ya alkawari da su. Kaga madda alkawari ne. Abu da ke da madda alkawari, asalin madda abu da yake da tsawo ne. Kaga alkawarin da suka ɗauka ya yi tsawo. Idan aka ɗauko madda Alkur'ani ba ana ja shi ba saboda tsawonsa. Wannan Wannan shine kenan madda, abin da yake da tsawo. Idan a wani guri kuma in aka ɗauko maka maddan, maddan nan ba wanda ake nufi ba. Amma a likitance a musulunci aka ce maka madda, bacteria ake nufi da shi. Ina fata ana gane. To kaga sai kuma yana nan kala kala ne. To don haka ya ce suna cikin wannan alkawarin mai tsawo wanda aka kulla da Abu Sufyan wa kuffara Quraish, da kafirai Qurayshawa. Fa atahu, sai ya zo masa, wa hum su bi Iliya, suna a Iliya, shine Baitul Maqdis. Sai ya zo same su a wannan guri. Fada'ahum fi majlisihi. Don a Iliya, misali kamar idan aka ɗauko kamar Najeriya, kaga tarayya ne, kaga Abuja yake ko? Amma da'in garuruwa ne, amma suna da asalin ofis inda wannan shugaba na wannan yanki yake zama, wannan guri a Iliya yake zama. Fada'ahum, sai ya kira su, ma'ana ya kira su Abu Sufyan, fi majlisihi, a gurin zamansa. Wa haulahu, a gefensa kuma akwai uzama'ur Rum, wato akwai manya-manyan mutanen Rum. Abu da za a gani misali kamar yanzu United Arab, idan suka haɗa kai gaba ɗaya, suka haɗa kai, amma asalin babban abu da nasu ba Dubai yake ba. Ana iya haɗa kamar Amerika, idan suka haɗa gaba na ƙasa daban-daban haɗa, amma sai a samu shugaban guda ɗaya wanda yake lura da wannan. Amma ce ga duniya, amma kuma zai tsara Ɗinkin Duniya ko ga kowane sai yake, to sun baka wannan lokacin su yana nan kamar wannan guri a wannan lokacin. To yana nan, to duk shugabanni na Rum gaba ɗaya suna kewaye da shi. Thumma da'ahum, sannan sai ya kira su. Wa da'a, sai ya kira, bi tarjumanihi, da wanda zai masa tafinta, zai masa tarjama magana ne. Idan baka san magana ba, baka san yare ba, to akwai wanda ya san yaruka guda biyu. To sai ya kira da wanda zai masa da Larabci da yaren Rum. Sai ya kira. Faƙala, sai ce, ayyukum aqrabu nasaban bi hadha ar-rajul alladhi yaz'umu annahu nabiyyun? A cikin ku waye ne ya fi dangantaka da wannan mutum wanda kuke riyawa shi din, ko kuke furtawa shi din annabi ne? Yaz'umu, riyawa ko furtawa. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Za'ama, sun riya ko kuma sun furta ba za a tashe su. Duk za ka iya tafiya da shi a babin ta za'ama. Shi ne yaz'umu, ko mutum mai riyawa shi ya fi kaza ko shi kaza, ko kuma ya furta. Wanda kuka ce wannan mutum shi annabi. Wa qala Abu Sufyan ya ce, qultu, nace, ana aqrabukum nasaban, ni duk wannan mutanen na fi su dangantaka da wannan mutumin. Wa qala, sai ce, to udnuhu minni, ku kawo wannan mutum kusa da ni. Wanda ya fi dangantaka da to ya fi sani, ku kawo shi. Wa qarribu ashabahu, sannan ku kusantar da abokanan tafiyarsa kusa da shi. Wa ja'aluhu, sai aka sanya su inda zahrihi, ta bayansa. Misali kamar shugaba ya zo ya zauna da mutane a bayansa. Idan aka je kamar gaishe da shugaba, aka yi aka je da dama, sai a samu wanda yake shugaba yake gaba, sauran jama'a suna baya. Ba haka ake yi ba? Ce to tunda kun zo din, ku jama'a sa ku yi bayansa, shi kuma zai yi gaba, saboda zai masa tambayoyi. Thumma qala li tarjumanihi, sannan sai ke gaya wanda yake musu tafinta da zai ga musu wannan magana, yake gaya musu, sai ce musu, qul lahum, ka ce musu, inni sa'ilu, ni fa alhali na ina so yi tambaya. Hada, zan ma wannan mutum tambaya, ko kuma zan ma wannan mutumin tambaya. Fa in kadhabani, idan ya ƙaryata ni, fa kadhibuhu, ko ku ƙaryatar da shi. A tambayar da zan masa, in na ce ƙarya ne, ya ƙaryata ni, kuma ku ƙaryata shi. Kaga ba duka ba komai. Amma zuwa ka je shugaba ya maka ce ƙarya, ai ina kwanan ka ya ƙare kai yanzu. Amma ya ce a'a, irin abun da ya kuma haka za ku. Fa wallahi, ya ce, na rantsa da Allah, falawlal haya, ba don kunya ba, bi an yafiru alayya, akan a ƙirƙiro mini ko a tara mini kadiban ƙarya, la kadhabtu, da na masa ƙarya. Ya ce ba don yana jin tsoro kada a ƙirƙiro masa a ce shi ya fara ƙirƙiran da ƙarya ba, da ya yi ƙarya akan wannan mutum. Kusan Larabawa da Allah suna jin kunya su ga a dangin su mutum ɗaya ya yi ƙarya. Duk abin da aka rasa sallallahu alaihi wasallam nan za mu ji labari, suna tsoro kaga an samu maƙaryaci a dangin su. Ya ce to wallahi ba don kunya kada a ƙirƙiro mini a ce lalle ni na ƙirƙiri ƙarya a dangi ba, da na yi wannan mutumin ƙarya.
Ko kuma yanzu ƙarya ma kiran da muke da gangan. To don haka haka yake. Thumma kana awwala ma sa'alani, in ji Abu Sufyan, ya ce sannan farkon abin da ya tambaye ni an game da annabi, an kala sai ce kaifa nasabuhu fikum, yaya dangantakar naku a gare shi? Bayan Abu Sufyan ya ce wallahi yana jin tsoro, da yana so shigar da wani ƙarya saboda ya rusa annabi ne, in ji Abu Sufyan ba. Amma ya ce farkon tambayan da ya masa, sai tambaye shi dangantakarsu, menene dangantaka tsakanin ka da shi? Kultu na ce huwa fina zu nasabin, a gare mu wannan ma'abocin dangi mai daraja ne. Duk inda zu ya zo, zu abu ne tsakanin biyu, ko daraja ko kuma kaskanci ta kai kaskanci. Fa zuqul azaba bima kuntum. Kaga wannan, kaga wulakancin ta kai ko ba ta kai ba? To duk inda tsakanin biyu, ko ta alkhairi ko ta sharri, inda aka jingina wannan, to sharrin ta kai sharri. Idan kuma alkhairi ne aka jingina maka zu, to nan kuma dangantaka ta kai dangantaka, ko kuma alkhairi ya kai alkhairi. Kala ya ce lallai fina zu nasabin, ma'abocin dangi mai daraja ne. Kala ya ce hal qala hadha alqawla minkum ahadun qattu qablahu? Shi wannan magana da yake furtawa, an taɓa samun wani a gare ku kafin da tun da kuke ya taɓa irin wannan magana? Ko da ce la, irin wannan magana nasa tun da kuke ba taɓa jin wanda ya irin wannan magana ba. Kala ya ce hal kana min abaihi min malaki? A iyayensa akwai shugaba, an taɓa sa wani mai masarauta? Kuntu na ce la, babu. Kala ya ce fa ashrafun nasi yattabi'unahu, manya-manyan mutane suke bin sa, aw ko kuma masu raunin su suke bin sa, wanda ba su da daraja? Kuntu na ce bal du'afa, kai sai dai makaskantan su suke bin sa, masu rauni wanda ba su da gani su suke bin sa. Kala ya ce ayaziduna am yanqusun, karuwa suke ko raguwa suke yi? Kuntu na ce bal yazidu, karuwa suke. Kala ya ce to hal yartadda ahadun minhum, shin ɗayansu yana iya komawa baya, ta koma baya nan shi da ridda ko yana ridda sakatar lidini, saboda ƙiyayya ga addininsa ne bayan ya shiga ciki? Kuntu na ce la, babu duka wannan. Kala ya ce to hal kuntum, kun kasance, tattahimuna bil kadhib qabla an yaqula ma qala, daɗin nan kuna tuhumarsa da ƙarya kafin ya faɗi abin da yake faɗa? Kuntu na ce la. Kala ya ce hal yaqdiru, shi yana da yaudara, yana yaudarar mutane? Kuntu na ce la, duka baya yi. Kaga da sifa ka ta ƙare. Suka ce ma, ya ce masa wa nahnu minhu fi muddatin, mu din ma muna da shi, minhu a gare shi, fi muddatin, muna cikin alƙawari ne tare da shi. La nadri ma huwa fa'ilun fiha, ba mu san me yake aikatawa, mai za a aikata a ciki ba, amma muna cikin alƙawari. Zai warware ba zai warware, ba mu sani ba, ba mu sani ba. Ka gani, kala ya ce wala yumkinuni kalimatul udkhul fiha shay'an, ya ce lalle ban samu dama shigar da wata magana ba, ghayr hadhihi kalmati, in ba wannan maganar ba. Abu Sufyan kenan ba, ba wai kira yake magana ba, ina so ku fahimci magana. Hadisi yana da sarkakiya. Yace kaga ya masa tambaya yadda ake buƙata, shi kuma tambaya yana so ya soka wani ƙarya ya rusa annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Yace wallahi ba yanzu maganar da ya san nan fa in kula yaudara ce da yake cewa muna cikin alƙawari ma yanzu ba mu san me zai ko zai warware kan ba mu sani ba, wata ila ko zai warware ba mu sani ba. Kaga iya maganar da ya samu shigarwa, ba samu shigar da wata magana ta kushe ko wani abu ba. Shi ne ce wallahi ban samu dama ba in ba wannan kalmar ko wannan kalmar ba da tasiri. To duk abin da ake buƙata an gama, ko da sikire ne za ka yi mutu, ai wannan ya kare, ko da an samu ne ba zai samu damar shiga ba. To baya yaudara, ba ƙarya, duk abin da aka babu don ka ce kuna alƙawari ba san zai warware ba, kaga yaudara ta shigo kenan. Kaga ko babu wani hadisi wannan ƙofa. Kala ya ce hal qataltumu, shin kuna yaƙi da shi? Kuntu nace na'am. Kala sai ce kaifa kana qitalukum iyyahu, ya yaƙin ku kasancewa tare da shi?
Ya wannan yaƙi yake yi tsakanin, ya kasance? Qultu, na ce, alharbu, wannan faɗan da muke yi, bainana, tsakanin mu, baina, tsakaninsa, sijalu, kamar masaki ne. Kun san masaki? Ba ku san masaki ba? Kun san guga? Ba ku san guga ba? Guga Hausa ne? Ba Hausa ba? Eh? Eh? Ba ruwa ne. To suka ce shi faɗa da ke tsakanin su kamar wanda yake da guga ne yake shiga rijiya. Wani lokaci idan ka ɗiba gugan ta cika, wani lokaci ba za ta cika ba, ko ba haka ba ne? To ma'ana tsakanin su ɗin nan, yanalu minna wa nanalu minhu. Wani lokaci mu samu galaba, lokaci kuma ya samu galaba, haka faɗa yake tsakanin mu. Shi ne sijalu, guga ne. Ka iya kiransa masaki, ka iya kiransa madibin ruwa, duk ɗaya ne. Shi ne kenan sijal. Ya ce faɗan su haka suke. Wani lokaci a samu nasara, wani lokaci ba za a samu nasara kan wannan faɗa. Kala ya ce, ma za ya'murukum, me yake umurtan ku? Kaga shugaba mai wayo kenan, duka da yana so a samu inda ya ce me yake umurtan ku? Qultu, na ce, yaqulu, yana cewa, i'budullaha wahdahu, ku kaɗaita Allah shi kaɗai, wala tushriku bihi shay'an, kar ku Allah tarayya da komai. Watruku ma yaqulu aba'ukum, ku bar abin da iyayenku suke faɗa, abin da muka tashi shi za mu yi. Yace ku bar wannan magana, ku koma magana abin da Allah yake yi. Yace sannan wa ya'muruna bis salati, sannan yana umurtar mu da mu dinga muna sallah. Sannan wa sidqi, yana umurtar mu da mu dinga muna faɗan magana ta gaskiya. Sannan wal afafi, da kamewa. Sannan wa silati, sannan kuma da sadar da zumunci. Wannan abu da yake umurtar mu. Wa qala li turjumani, sai ke gaya wa wanda yake masa maida masa magana ta furta musu lokaci masa. Na.
A nan an rubuta wa zakati.
Na.
An rubuta wa zakati a gaban bis salati.
To, ka gani, yana umurtar mu da zakka ko? Kaga a nan babu shi.
Ni ma babu.
Na?
Ni ma nawa babu.
To, duk inda aka samu wannan ne sai a yi magana, yana da kyau sosai. Kun yadda Buhari daban-daban take? Eh? Shi ne kana ake kira ziyadatu siqati an tuqbalu ila tunafi ma al-afdalu. Ƙari a hadisi na amintattu, inda bai kora ruwayan da wasu kawo ana karɓa. Kaga yanzu a can ƙari ne ya zo. Kaga a nan kuma babu shi, amma wannan babu ne. Shi ma akwai babi na irin wannan abu musamman ba. Ziyada, a ziyada ake kiransa. Ƙare-ƙare a hadisi. Ƙare-ƙare a hadisi ana duba ne. Shine ziyadatu siqati an tuqbalu ila tunafi ma al-afdalu. Inda ƙarin nan amincacce ne ya kawo wannan za a karɓa. Shi ne ruwayan da muka ga mana arba'atu guda huɗu nan kenan. Wannan babu laifi, duk inda aka samu irin wannan a gaya mana, wannan babu laifi. Zai ce yana kuma su da duka su duka suna ba da zakka duka wannan yana umurtar su. Sai ke gaya wa wanda yake masa tafuka na magana, yake ce masa, qul lahu, ka ce masa, sa'altuka, na tambaye ka, an nasabihi, game da dangantakar nasa, danginsa. Fa zakarta, sai ka ba da labari, annahu, cewa shi, fikum, a gare ku, zu nasabin, ma'abocin dangi. Kazalika rusul, haka nan kuma manzanni, tub'asu, ana aiko su ne, fi nasabin min qaumi, a dangi, dangantaka na mutanensu. Watan na Musa ila qaumi, Ludan duka ila qaumi, ko dukkan su akan mutanensu ko akan mutanensa. Sai dai na Annabi sallallahu alaihi ya bambanta da nasu, shi duniya gaba ɗaya. Amma da ga duba shi Musa da Shu'aibu da Lutu, a lokacin shi Lutu yana Palestine ne, Annabi Ibrahim yana Iraki, Shu'aibu yana Madyana, kuma duka zamani ɗaya su. Har aka ce fa amana bihi Lutu ko? Annabi Ibrahim da ya zo wannan ya zo ya same shi a can Palestine, sai Lutu ya ce na yi imani da kai, na yarda da kai. Amma kuma a wannan ɗin Lutu, Annabi Ibrahim bai da iko kuma ya mutane Annabi Lutu magana, ya musu wa'azi, bai da iko. Shu'aibu wanda yake magana da Annabi Musa lokacin kowa bai da iko yi wa dan wannan mutane su magana, saboda mai kowa mutane su kawai yake lura da su. Amma salama da yanzu shi kuma mai gaba ɗaya ne. Allah ya sa mu dace. To ya alfana ne Ya ce, wa sa'altuka, na tambaye ka, hal kana ahadun minkum qala hadha al-qawl? Na tambaye ku, akwai mutum ɗaya da ya faɗi wannan maganar kafin ya fara wannan maganar? Fa zakarta an la, sai ka ambata ka ce a'a. Qultu, na ce to, law kana ahadun qala hadha al-qawla qablahu, da wani mutum ya faɗi wannan maganar kafin sa, kafin ya faɗa, la qultu, da na ce rajulun, mutum ne, ya ta'assa, wanda yake kwaikwayo, ya ta'assa kwaikwayo ne, bi qawli qila qablahu, da magana wanda ya faɗa ta kafin sa. Ya ta'assa yahki ne, kwaikwayo ne, yana wanda yake kwaikwayo maganganun mutane. Wa sa'altuka, na tambaye ka, hal kana min aba'ihi malik, a iyayensa akwai mai sarauta? Fa zakarta an la, ka ce a'a. Ka ce law kana min aba'ihi min malakin, da iyayensa akwai sarki, to la qultu, da zan ce rajul, mutum ne, ya duk wanda yake neman mulka abi mulkin babansa yake nema. Amma ba a danginsa duk ba mai sarauta. Fa zakarta an la. Da san ya tambaye ka, hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi qabla an yaqula ma qala? Da kuna tuhumarsa da ƙarya kafin ya faɗi abin da yake faɗa? Fa zakarta an la, ka ce a'a, babu. Yace faqad a'rifu annahu lam yakun liyadhara al-kadhiba ala an-nasi wa yakdhiba ala. Yace hakika na sani ba zai bari wa mutane ƙarya ba akan yi wa Allah ƙarya. Inda haka ne ba, tun da haka ne kam, to ba zai wa Allah ƙarya ba. Tun da kuma mutane bai ku ƙarya ba, ba zai wa Allah ƙarya ba. Ku duba ba. Wa sa'altuka, na tambaye ka, ashrafun nasi ittaba'u am du'afa'u? Manya-manyan mutane suke bin sa ko kuma maraunana gajiyayyu? Fa zakarta anna du'afa'ahum ittaba'u, marasa galihu da su suke bin sa. Sai ce to wa hum, su kuma atba'u rusul, su ne wanda suke bin manzanni da. Idan duk manzon da ya fito, ai malam wanda yake da abu yana gani ya isa, ko ba ka ba? To sai sa ba zai bi ba. To ya ce lalle da kuma da suke bin manzo kan tun da can ma talakawa ne. Shi ya kace talaka bayan bawan Allah ko? Wa sa'altuka, na tambaye ka, ayaziduna am yanqusun, karuwa suke ko raguwa suke? Fa zakarta, kace annahum yaziduna, su suna karuwa. Kadhalika amrul iman, hakan nan al'amari na imani, hatta yatimma, har ya cika. Amrul imani kusa nan, ya ce haka nan lamarin addini ake nufi, har ya cika. Idan kuka duba littafin tafsir na Abdullahi Gwandu, fasarar imani guda 18 ya kawo. Bukhari ma ya kawo da za mu karanta guda 18. Imani da kake gani ba ko guri ba ne yake zuwa imani. Wani lokaci yana zuwa sallah, wani lokaci yana zuwa shari'a, amma kuma da kalmar ta imani. To da ya ce kazalika al'amrul iman, haka nan yanayin imani ko, hatta yatimma, har ya cika. Ma'ana haka nan al'amari na addini, haka nan al'amari yarda da addini, har Allah ya cika wannan addini. Shine al-yawma akmaltu lakum dinakum kenan. Wannan haka ya gaya musu. Wa sa'altuka, na tambaye ka, ayartaddu ahadun sakhtatan li dinihi, shin mutum ɗaya a cikin su yana ridda saboda ƙin wannan addini? Ba'da an yadkhula fihi, bayan ya shiga ciki. Fa zakarta an la, kace a'a. Wa kadhalika, hakan nan al-iman, hakan nan imani yake. Ma'ana hakan nan yadda da abu yake, dama imanin yadda ne ba. Misali kamar amana yanzu mu ɗauko, sai a ce wani mai amana. Amana nan yanzu misali idan na baka wannan abu, wani riƙe mini, yadda ne ba kenan. Ba wai sai na ce wai na baka amana kamar yadda wasu suke buƙata ba. Ka bani amana a ina ba, ba haka ake nufi ba. Asalin yadda ne. Ai yanzu duk wanda ka bashi abu ajiya, ka yadda da shi ne, ko ba ka ba ne? To ba shi ne kenan. Shi yasa ake nufi da amana yadda ne, imani ka yadda da wannan mutum ba zai cuce ka ba. To wannan shine kenan. Yace kadhalika iman, hakan nan imani yake, ma'ana hakan nan yadda da abu yake. In dai ka yadda da abu, idan ba mai abun nan ya canja abunsa ba, to za ku tafi tare. Yace hina tukhaliduhu, hina tukhaliduhu Wani lokaci wani wuri kuma hina tughliduhu za ka kawo muku. Eh? Yawwa. Ya ce hakan nan wato shi imani yayin da bashashatuhul qulub, yayin da farin cikin zuciya yake gaurayu da imani, haka yake. Bashasha, asalin basha sake fiska. Hakan nan yayin da farin cikin zuciya ya karɓi abu, to sai yadda mai shiga. In dai ka kai da mutum, zuciyarka ya sake kan, to magana ya kare. Yanzu bashashatuhul qulubi, farin cikin imani ya shiga zuciya, haka za ka faɗa. Farin cikin imani ya shiga zuciya, to ba a koma baya. Sannan ya tambaye ka hal yagdiru, shin yana da yaudara? Alghadir, yaudara. Masala ce li kulli gadirin liwa'un inda fiski yawmal qiyamah. Ke duk mai yaudari, Annabi sallallahu alaihi cewa yana da tuta a filin taron tashin kiyama. Tuta. Annabi sallallahu alaihi ce daidai gwargwadon yaudarar ka, daidai gwargwadon tutar ne. Kowa sai ya ganka a ce wane ɗan wane jikan wane, mai yaudari da yaudarar mutane yake. A sai kiyama kan za a ga tutocin kan da yawa, musamman wajen ɓangaren siyasa. Kaga yaudara ta fi yawa a ciki yayi. Ba ce mafi yawa haka za a ga abu nan. Allah ya tsare mu shi. Ya ce to, fa zakarta an la, sai ka ce a'a. Wa kadhalika rusul, hakan nan manzanni la takdib, ba za ka same su da yaudara ba, ba yaudara a ciki. Wa sa'altuka, na tambaye ka, bima ya'murukum, da me yake umurta ku, fa zakarta, kace ya'murukum an ta'budallaha, ku kadaita Allah, wa la tushriku bihi shay'an, bai kada ku yi Allah tare da wani abu. Wa yanhaakum, yana hana ku, an ibadatil awthan, game da bautar gumaka. Wa ya'murukum, yana umurtar ku, bis salati, da sallah, wa sidqi, da gaskiya, wal afafi, sannan kuma da kamewa. Fa in kana ma taqulu haqqan, in dai abunda ka faɗa gaskiya ne, fa sayamliku, wannan mutum sai ya mallaki mawdi'a qadamai hataini, inda nake ɗin nan a yau sai ya mallaki wannan gurare, inda abunda ka faɗa nan gaskiya ne. Ba wai ko don dangi kake suka yaba shi ba, kuma haka ya faru. Haka ya faru, bai daɗe ba aka saukar da alif lam mim Qur'an nan ghulibatir Rum fi adnal ard. Duk Rum din gaba ɗaya, shine ita ne zama gaba ɗaya, sai da aka karɓi guraren gaba ɗaya. Wa qad kuntu a'lamu, haƙiƙa na sani, anna wannan mutum kharijun zai fita. Yace ni ma na sani wannan mutumin zai fita. Lam akun azunnu annahu minkum, amma ban yi tsammani wannan mutum a gare ku ba. Ban yi tsammani a gare ku da zai fita, dangin ku ne. Walau anni a'lamu anni akhlusu ilayhi, ni in na sani akhlusu ilayhi, zan sadu zuwa gare shi. Akhlusu saduwa ne, nan kuma ta kalma ta canja, akhlusu daga kamar in ka ce ikhlas, kaga dan saka ko da ya ce to ni ko da na sani zan sadu da shi, la tajammashu, da na dora kai ne kawo haɗuwa da shi. Tajammashu, kallaftu ne ake nufi da shi, luga ce, amma sai a rubuta la tajammashu liqa'ahu, da na dora wa kaina haɗuwa da shi. In dai da na zan haɗu da shi, to sai na dora wa kaina kuma haɗuwa da shi. Walau kuntu indahu, da ina wajensa, wajen wannan mutum, da ina tare da shi, da ina wajensa, lagasaltu an qadamaihi, da na wanke masa kafafuwansa. Summa da'a bi kitabi Rasul sallama, sannan sai ya kira littafin sallama ya aiki alladhi ba'atha fi diyati, wanda ya turo wa fi bihi diyatu kalbi, masallama ya turo shi da shi ila azimil Busra, zuwa ga shugaba na Busra. Fa dafa, sai ya tura shi zuwa ga Hiraklu, sai ya karanta shi. An ce saura minti 5. Ina ga za mu tsaya nan mu ci daɗin tashi wajen Bismillahir rahmanir rahim. Ina fata muna gane. Ya kuta muka gane, Allah ya ba mu lada. Kurakurai, Allah sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.